Wata babbar kotun tarayya ta ba da belin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai a kan naira miliyan 100 tare da mutum guda da zai tsaya masa a shari'ar da hukumar DSS ke tuhumarsa da zargin karya dokokin tsaron ƙasa.
Tsohon gwamnan, wanda ya bayyana a gidan talabijin yana cewa ya sanya a saurari wayar mai baiwa shugaban ƙasa shawara a kan tsaro Malam Nuhu Ribadu. Yanzu haka hukumar tsaro ta DSS na tuhumarsa da karya dokan tsaron ƙasa. Mai shari'a Joyce Abdulmalik, yayin da take yanke hukunci kan buƙatar belin, ta sanya tsauraran sharuɗa da dole wanda ake tuhuma ya cika kafin a tabbatar da belin. Kotun ta ce mutumin da zai tsaya masa dole ya kasance mazaunin yankin Maitama ko Asokoro da ke Abuja, sannan ya ajiye asalin takardun mallakar fili ko kuma wata kadara a ofishin rijistara na kotun. Haka kuma wanda zai tsaya masa dole ya kasance ma'aikacin gwamnatin tarayya ne mai matakin albashi aƙalla na 17, sannan ya gabatar da shaidan biyan albashi na aƙalla watanni 3 tare da wasiƙar tabbatarwa daga manajan banki. Kotun ta kuma umarci wanda zai tsaya masa da ya gabatar da rantsuwar bayanan kadarorinsa, ya sanya hannu kan takardar jinginar beli, sannan ya gabatar da sabon fasfonsa zuwa ga rijistaran kotun. A matsayin wani sharaɗi na belin, El-Rufa'i zai miƙa dukkan wasu ingantattun fasfot na ƙasashen waje ga kotun. Kotun ta kuma umarci da a gabatar da wasiƙar tabbatarwa daga sashen aikin wanda zai tsaya masa tare da takardar shaidan biyan haraji ta watanni 6 da suka gabata. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta kuma umarci wanda ake tuhuma da ya rinka zuwa shalkwatar hukumar tsaro ta DSS a kowace Juma'ar ƙarshe ta wata da ƙarfe 10 na safe domin sanya hannu a rijistar halarta har sai an kammala shari'ar. Kotun ta kuma umarci wanda ake tuhuma da ya gabatar da wasiƙar shaidar tabbatarwa daga shugaban majalisar sarakuna ta jihar Kaduna. Da ƙarshe kotun ta bayar da umarnin gaggauta sauraron shari'ar.